أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, barkanku dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wanda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawoyi wadda suka shafi addinin musulunci. Alhamdulillahi, kamar yadda kuka saba yau ma kuna tare da mu akan fassarar mafarki, amma mafarki ne wadda 'yan comment suka yi mana tambaya, wadda muna so mu ci gaba da irin wannan tsari insha Allahu. In mun samu lokaci za mu dinga ɗaukan tambayoyi biyu, uku haka muna daga cikin abin da mutane suka yi mana comment da shi mu dinga fassarawa. Alhamdulillahi, kamar yadda aka saba yau ɗin akwai wani ɗaya daga cikin masu bibiyar mu da ake ce masa Isiyaku Muhammad Rabi'u, shi ne ya yi mana wannan tambaya. Ya yi tambaya ya ce, Malam, ina fassarar mafarkin ya tana shayar da mahaifiyarta? Wato idan ya ta yi mafarkin tana shayar da mahaifiyarta, so menene ma'anar wannan mafarki? Alhamdulillahi, malamai suka ce idan uwa ya ta yi mafarkin tana shayar da mahaifiyarta, suka ce shayar da uwa mafarki ne wanda yake nuna cewa ita wannan wanda ta yi mafarkin tana da kyakkyawar niyya a ta kulawa da mahaifiyarta. Ma'ana idan har mace ta yi mafarkin tana shayar da mahaifiyarta nono, to mafarki ne da yake nuna ladabi da kula, cewa ita wannan ya za ta samu kyakkyawar niyya da ba da hankali na ba da kula a kan mahaifiyarta, da kuma yi wa mahaifiyarta ta biyayya, da kuma yi wa mahaifiyarta ta ladabi a cikin rayuwarta. Sannan kuma malamai suka ce idan har uwa ya ta yi mafarkin tana shayar da mahaifiyarta, a wani lokaci yana nuni zuwa ga rashin daidaito da kuma damuwa a cikin rayuwa. Don haka a wani lokaci irin wannan mafarki yana iya zama alama ce ta cewa ita wannan ya da ta yi mafarkin tana shayar da mahaifiyarta tana cikin wata damuwa a cikin rayuwa, kuma tana jin kamar cewa tana ɗauke da nauyin iyayenta a zahiri. To wannan kuma ruhaniyarta ce za ta dinga zuwa tana nuna mata cewa ya kamata a nauyin iyayenki ya kamata ki sauke shi. To wannan mafarki mafarki ne mai kyau da yake nuni cewa ya za ta ba da kula a mahaifiyarta, ko za ta damu da iyayenta, ko za ta dinga yi musu ladabi. Sannan idan har ya zamana cewar ‘yar tana ɗan yin wani abu na laifi ga mahaifanta, to wannan mafarki yana nuna in Allah ya yarda za ta nemi gafarar mahaifiyar tata ko kuma mahaifanta guda biyu, sannan za ta samu kusanci da wannan uwa da ta yi mafarkin tana shayarwa ɗin. Don haka wannan mafarki yana nuni zuwa ga cewa akwai wata matsala, ko idan akwai wata matsala ta fahimta a tsakanin ya da uwa, to insha Allahu rabbi ita wannan mahaifiya za ta samu daidaito ita da ‘yarta, ‘yarta ta za ta nemi ta yafe mata, ‘yarta ta za ta zo ta kwantar da kai a gabanta da niyyar cewa ta nemi tana neman afuwa, uwata ta ta yi ƙoƙari ta yi haƙuri ta yafe mata, uwata ta ta rabu da wannan abu da ta riƙe a cikin ranta. Don haka mafarki ne wanda yake cike da alkhairi a iyaye ɗin, insha Allahu rabbi za a samu sabuntuwar alaƙa, za a samu kyakkyawar alaƙa tsakaninsu da 'ya'yansu. Sannan malamai suka ce a wannan yana mafarkin yana iya nuni zuwa ga alama ce ta jin tausayi ko alama ce ta rashin dacewa idan har mace ta yi mafarki tana shayar da mahaifiyarta. Don haka idan ta sassaɓa wa mahaifiyarta ko ta mata wasu abubuwa marasa kyau, to alama ne a wasu wadda suke nuni zuwa ga cewa Wannan mafarki idan har mai saba wa iyaye ne, a wani lokacin zai samu zuwa ya tuba ne, ko za ta samu zuwa ta tuba. In kuma har ya zamana cewar a malamai suka ce idan kuma har ya zamana cewar mahaifan sun rasu ne, to alama ne na cewa 'yar idan bata dage da tuba zuwa ga Allah na abin da ta yi wa mahaifan nata ba, to wannan za a iya samun rashin dacewa ta a lahira. Don haka sai ta dage ta yi ta addu'a, ta yi ta nema musu gafara, kuma ta yi ta neman gafarar Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mata. Don haka idan mutum mahaifinsa ya rasu ko mahaifiyarsa ta rasu, ya sassaɓa musu, ya yi abubuwa da bai dace ba, to yawan yi musu addu'a da yawan yin salati ko hailala ko istighfari ya tura musu, ko yawan yin sadaka ya ce Allah ya kai musu ladan, ko idan yana da halin gina masallaci ya gina ya ce Allah ya ba su ladan, ko tona rijiya ko dasa bishiya da ni da zumma cewar Allah subhanahu wa ta'ala ya kai musu ladan, kila wannan zai iya sa ya zama sanadiyar yafewar wannan laifi da ya aikata. Don haka malamai suka ce a wannan mafarki yana nunin cewa akwai yanayi da ya zama na rashin dacewa tsakanin ya da uwa idan har ya zama na cewar ta mafarkin tana shayar da ita. Mafarki ne wadda malamai suka ce yana iya nuna wacce ta yi mafarkin yana iya nuna tana aikata wani abu wanda ba daidai ba ga iyayen nata ko ga wani daga cikin mahaifan nata. Don haka abin da take yi wadda ya zama bai dace ba ne, sai ta yi ƙoƙari idan iyayen suna raye ta gyara, in kuma sun rasu ta ci gaba da neman gafara, tana musu addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya dace. Wannan ita ce amsa ta tambaya ɗaya daga cikin 'yan comment namu mai suna Isyaku Muhammad Rabi'u. Don haka insha Allahu rabbi muna wannan shine amsar mafarkin uwa tana shayar da ‘yarta, a afuwan ya tana shayar da uwarta. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu yafi mana. Idan kun kai ƙarshen wannan bidiyo namu, kada ku manta da yi mana comment da sallallahu alaihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.